Wannan siket ɗin da za mu yanka, gashi nan kuna ganin shi, tsawon mai siket ɗin 40 ne, faɗin saman waist ɗinta 28, hips ɗinta kuma 34. Yau gashi nan zan cire inci 18 a ninkin atamfa kenan. Idan mace tana da jiki, dole za ka ƙara, in kuma measurement ɗinta bai kai haka ba dai za a iya barin shi kamar haka. Amma in tana da jiki gaskiya, in dai ta haura, hips ɗinta ya haura 38, dole sai an ƙara ya fi haka. Yanzu gashi nan hips line ɗinmu mun auna inci 8 ne. Daga sama zuwa hips line shine muka sa inci 8. Yanzu gashi nan zan auna waist ɗin inci 28, in aka raba ta biyu zai ba mu inci 14 kenan. In na sa inci 4, inci 14 zan ƙara kamar inci 2 a gefe. Shi ma nan zan auna inci 14 sai na ƙara a gefe. Inci 17 shine 34 zan ƙara a gefe. Yanzu shi kuma wannan inda irin wannan ɗan shape ɗin da ake yi ne na saboda kada skirt ya dinga tattarewa. Ga kuma wurin dart ɗin zip nan kuna gani inci 1.5 an bari. Yanzu nan gashi nan na cire saman skirt ɗin kenan complete. Gashi nan in ka so in aka auna saboda dart ɗin ɗinki, in aka haɗa shi zai fita da dart a ciki. Yanzu gashi nan wannan shine saman skirt ɗin. Ƙasan skirt ɗin shine yake da wahala gaskiya, in sai an ɗan mai da hankali sosai za a fahimta. Yauwa, yanzu gashi nan na auna inci 27 times 2. Inci 27 nan zan ninka shi ya zama ninki biyu. Ku lura da kyau, inci 27 nan na ninka shi sau biyu. Gashi nan zan cire. Yauwa, zan gyara kyamaran yanzu. Gashi nan komai zai dinga fitowa. Wurin ɗaukan ne an ɗan yi mistake, wallahi a ɗan yi haƙuri. Amma insha Allahu in zan ɗora bidiyon yanda ake ɗinkawa, zan sake ɗora muku bidiyon yanda aka yanka. Amma insha Allahu ina sa rai ma za ku fahimta a hakan. Yauwa, ga 27 ɗina nan times 2. 27 ɗin nan ninki biyu. Yanzu za ku ga zan auna can, zan auna baki ɗaya. Baki ɗaya zan auna inci 2.5 sai na ninka shi. Ƙasan shi kuma sai na auna inci 9. Yauwa, to gashi nan kun ga na ninka. Nan inda yake da faɗi inci 9, nan inci 2.5. Inci 2.5 in ka buɗe shi inci 5 kenan. Nan kuma in ka buɗe shi inci 18. Ku kiyaye. Ninkawan gashi nan, shi ma ɗayan sai na ninko shi. Za ku ga ya fita, shape ɗin da ya fita a nan shi zai fita a can. Sai ka auna ka tabbatar haka yake. To idan kai wannan shi kenan ka gama ninka yankan skirt ɗin. Kun gane? Yanzu abin da za ka yi, in dai ka tabbata ko ina ya fita shape ɗin daidai, sai ka daidaita wannan saman. Yauwa, sai ka ɗan sa rula, sai ka mai angle ya yi tsini. Ya yi tsini, ba wai tsini sosai ba, dai tsini kamar yadda kuka ga na yanka shi ɗin nan. Haka ake so ya fitar da arrow. Gashi nan sai ka yanke. Yauwa, sai a yanke wannan bakin layin nan. Gashi nan dai za ku ga ina yankawa, ba sai na muku bayani da baki ba. Yauwa, almakashi na ci gaba da yanka. Gashi nan ina yankawa. Skirt ɗin ba shi da wani wahala, kawai dai yana da ɗan wahalan fahimta ne idan ba a taɓa yi a gabanka ba ko kuma baka taɓa gani an yi ba. Yauwa, shine gashi nan zan ɗan shaping ɗin shi, sai na shape ɗin nan wurin yanda zai tafi straight. Yauwa, almakashi yana so ya min gaddama. To, duk da dai ga dai shi nan na yanka. Yauwa, to gashi nan na fitar da side ɗaya. Wannan shine na gaba ko na baya. Sai na ɗauko wancan na ɗora shi, na fitar mai da irin shape ɗin da wannan yake da shi. Yanda wannan yake haka ɗayan zai zama. Duka da angle ɗin da komai haka zai zama. Shine kawai, gashi nan ba wani wahala. Nan dai an gama yanka wannan, insha Allahu za ku ga ƙwara takwas ne. Guda huɗu gaba, guda huɗu baya. Zan yi muku bayanin yanda ake haɗa shi insha Allahu. Zan ɗau bidiyon shi in ɗora muku ko kuma hotuna dai na nuna muku in Allah ya yarda. Yauwa, kamar yadda dai kuka sani, ina da YouTube channel mai suna H Maidoki TV. Da Allah idan ba ku yi following ɗina ba, ba ku danna min subscribe, kun danna ƙararrawa ake cewa, to dan Allah mutum ya je ya yi following ɗina a TikTok account ɗina da YouTube da Facebook ɗina Umar H Maidoki da kuma duk wani social media handles ɗina, babu abin da bana yi. Wannan shine yanda in an haɗa skirt ɗin zai zama. Haƙoran nan shi za a ɗora a jikin wannan saman, sai a tattake shi, a ɗan tattake bayan an sa yemi gum, sai a ɗan tattake shi, a tattake. To za ku ga ya bada wasu ‘'yan haƙora haƙora haka. Ƙasan kuma zai buɗe sosai. Idan aka yi wanda yake mai ƙwara 10 zai fi haka buɗewa, in aka yi mai 12 zai fi haka buɗewa, in aka yi mai 16 zai fi haka buɗewa. Amma in aka yi mai yawa za a rage wannan shape ɗin. Kuma ina so ku riƙe yanayin girman mace, yanayin girman abin da muka koya muku, dole sai ka ƙara. In kuma mace ba ta da jiki, shi ma sai ka rage. Yanzu gashi nan za ku ga na ɗora su, zan fara ƙirgawa. Yawwa, ɗaya, biyu,